Barkanku da zuwa Jakadiyar Arewa TV. Idan wannan ne zuwanku na fara cikin wannan tasha tamu mai albarka, ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yarda za mu ƙara samun damar sanar da ku labaran da muke ɗorawa da ɗumi su.
Shugaban masu kuɗi kuma shugaban 'yan kasuwa a ƙasashen Afirka ya fito ya yi wasu maganganu waɗanda suke duba da cewa shi kansa ya fara gane cewa irin tafiyar da yake yi da kuma rawar da yake takawa ba rawa ce irin wacce idan ka taka ta a gidan biki za ka kwashi kuɗi ba tsakaninsa da talakawa, wanda ya tabbatar da cewa a daidai da wannan lokaci da ake ciki wanda talakawa suke fuskantar baƙar shan wahala a cikin ƙasar ta Najeriya. Lalle babu shakka yanzu ne ya kamata a ce sun doshi inda za a share masu kuka, ko da kuwa ba sa zaton cewa za su samu abin da suke tsammani. Sai dai kuma ya ga al'amarin kuma bayan yanayin yanda shi yake tunani. Wanda a cewar Dangote, shugaban masu kuɗin Najeriya kuma shugaban masu kuɗin ƙasashen Afirka kuma shugaban 'yan kasuwar ƙasashen Afirka, wanda yake haifaffen jihar Kano ne, ma'ana dai arewacin Najeriya, ya fito ya koka kan yadda mutane suke fitowa suna yin selfie da shi, sai dai kuma ba sa buƙatar wani abu daga cikin irin dukiyar da Allah Subhanahu wata'ala ya bashi, wanda kullum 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 yana ganin hakan yana ta faruwa, wanda kuma a daidai wannan lokacin ne wanda ya kamata a ce in dai mutum ya gansa to kawai zai sa a ransa cewa ya ga daren Lailatul Qadari. Sai dai ko kaɗan wannan abun ba shine a cikin zuciyar talakawa ba. Ya za a yi su kafta selfie da Dangoten? To ko menene abin da ya jawo haka? Shi ma Dangoten menene ya sa ya koka? Ku biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa. Kun san mun san wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwar ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Dangote ya koka akan masu yin selfie da shi. Dangote shahararren mai kuɗi ne a ƙasashen Afirka, haka zalika a faɗin duniya ma, wanda yanzu haka ya fito ya koka kan yanayin yadda ya hango yadda talakawa suke shan baƙar wahala. Sai dai kuma ko kaɗan talakawan ba wai abin da yake da shi ne a gabansu ba, kawai dai suna duba menene abin da yake su idan sun yi zai yi trending ko kuma su kansu za su ɗaukaka su haskaka, wanda ba wai kuɗinsa suke so su saka aljihunansu ba. Kamar yadda kuke ganin waɗannan hotuna da suke tafiya a cikin wannan labari, za ku tabbatar da cewa Dangoten ya koka ɗin, haka zalika kuma ana yin hotunan da shi, kuma babu tabbacin cewa duk wanda ya yi hoto da Dangoten zai ɗau wani abu ya bashi ne ko kuma wani abu makamancin haka. Kawai dai ana yi ne domin kowa ya neman suna ya ce ya yi hoto da Dangote, ba tare da Dangoten sa ran cewa zai ɗau kuɗi ya bashi ba. Lalle babu shakka a daidai wannan lokacin shi kansa Dangoten ya koka a dangane da faruwar wannan lamari. Shin menene abin da yake faruwa? Tambayar da yake yi wa kansa kenan, wanda kuma tambayar ta fito fili, wanda har yanzu mu ma muke tambaya akan cewa shin Dangote akwai abin da ya aikata wa talakawa ne talakawa ba sa son cin kuɗinsa, ko kuma akwai wani tunani da suke akan kuɗin mai kuɗin Afirkan, wato dai shi kansa Dangoten? Lallai babu shakka Aliko Dangote, na sani kun sani cewa lokacin da ƙasa Najeriya take cikin matsanancin hali ana sa ran cewa zai iya fitowa ya ba da wani abu ko kuma ya ba da tallafi ya ce wannan na talakawa ne, ko kuma ya san yadda zai iya raba talakawa wani abu daga cikin irin dukiyar da Allah Subhanahu wata'ala ya bashi. Sai dai har yanzu ko kaɗan ba a fara ganin hakan a tattare da mai kuɗin Afirkan ba, wato Aliko Dangote. Sai dai yanzu haka shi kansa ya fara gano inda hanyar gaskiya take, yayin da ya gama lalibansa a duhu ya gano cewa lalle babu shakka talakawa fa ba dukiyarsa ce a gabansu ba, duba da yanayin yadda suka yi biris da irin yanayin yadda yake da kuɗin, kuma suka cire wannan tunanin na cewa zai taimake su ko kuma wani abu makamancin haka. Wanda na sani ka sani abin alfahari ne a matsayinka na sananne kuma shahararre a zo a ce za a yi selfie da kai, ba za ka taɓa hanawa ba. Idan kuma wani abu aka tambaye ka na daga cikin kuɗin da Allah ya baka, lalle babu shakka za ka ji ɗar kafin ka ɗauka ka bayar, ko da a ce kai mai zuciyar hungon ne. A daidai wannan lokaci yana da kyau ku yanke hukunci tsakanin Dangote da kuma talakawa waɗanda suke a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Masu sauraron mu ne da kullum.